Yanzu wanda yake shan giya yana kiran mutane su zo su sha giya, shi kanshi ya san laihi ne yake, shi kanshi ya san laihi ne yake, ba abin kirki ba ne yake. Amma shi kuma wancan wanda yake kira zuwa ga bid'a, yake yin bid'a, yana ganin cewa abu ne wanda yake na kirki, alhali kuma abu ne wanda ya saba ma shari'ar musulunci, Allah subhanahu wata'ala bai tabbatar da shi ba.
وأعجب من مريدك وهو يدري بأنك في الورى أم العجاب، ولولا أن لي معنى.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا وإخلاصا وتوفيقا يا رب العالمين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da jinjinawa sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, Allah mai kowa mai komi, wanda cikin ikonsa da amincewarsa da kadartawarsa ya sake haɗa mu a wannan yammaci na ranar Litinin, wanda ya daidai da 26 ga watan Jimadal Ula, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina 1447, wanda ya dace ma 17 ga watan 11 miladiya ta 2025 idan ta inganta. Domin ci gaba da karatunmu cikin littafin Fadlul Islam na babban malami Sheikhul Islam Muhammad bin Abdul Wahhab, Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kanshi. Idan ba manta ba, a darasin da ya gabata mun fara baban da malam ya kawo mana bayani game da cewa lalle bid'a ta fi tsanani game da abin da ya shahi manya-manyan laifuka. Babu ma ja'a annal bid'ata ashaddu min al-kaba'ir. Baban da ya zo yi mana bayani game da cewa lalle bid'a ta fi tsanani game da abin da ya shahi manya-manyan wato laifuka. Mun gani a karatunmu da ya gabata cewa idan aka ce bid'a a yaren Larabci shine ka ƙirƙiro wani abu wanda baka baya da wani wato misali gabanin shi. A shari'ar musulunci kuma shine ka ƙirƙiro wani abu a cikin addini wanda baya da asali a cikin littafin Allah ko kuma sunnan ma'aiki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka sanya shi ka ce da shi za a yi addini. Wannan abu shi ake ce ma wato bid'a. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsoratar da al'umma game da abin da ya shahi wato bid'a. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a irin khutba da yake yi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa inna khairal hadisi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa lalle fiyayyen zance shine abin da ya shahi Alqur'ani, littafin Allah subhanahu wata'ala. Haka mafi alkhairin shiriya ita ce shiriya ta ma'aiki annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa sharrul umuri muhdathatuha. Mafi sharrin al'amurra shine kirkirarrun al'amurra. Da mun gani a karatun da ya gabata cewa bid'a wato sharri ce, bid'a ba ta da wani alkhairi wato a tattare da abin da ya shahi wato wannan aiki da bawa da yake aikatawa. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yake tsoratar da mu, bari ma ya hore mu akan cewa mu lazimci sunnar ma'aiki, alaikum bi sunnati. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce mu lazimci sunnar shi wa sunnatul khulafa'ir rashidin, da sunnar halifofi wanda suke masu shiryarwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce addu alaiha bin nawajiz.
Mu riƙe wannan sunna da haƙoranmu wanda suke matamna, mu riƙe ta da kyau. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa iyyakum wa muhdathatil umur. Ka shaidinku kuma na hane ku da game da abin da ya shahi ƙirƙirarrun al'amurra. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa inna kulla muhdathatin biɗa. Kusan da cewa lalle dukkan wani abu wanda yake ƙirƙirarre, to wannan abu wato biɗa ne, wa kulla bid'atin dalala, dukkan biɗa kuma wato ɓata ce. Allah subhanahu wata'ala ya kare mu. Shi yasa malamai da yawa game da abin da ya shafi biɗa suka allafa littattafai da yawa, kamar littafin al-I'tisam na Imam Shatibi, zaka ga yana bayani ne game da raddi kan abin da ya shafi biɗa, da irin al-bid'u wan nahyi anha na Muhammad bin Waddah, da nan kusa kusa ma Albani, Muhammad Nasiruddin Al-Albani, akwai wani littafin shi Qamusul Biɗa, wato kamar ka ce dictionary na biɗa, ya tattara bid'o'i da ake yi. Duk wata ibada in akwai wata biɗa, sai ya zo ya kawo ma wannan biɗa a cikin wannan littafi dan kasanta, ya sa mishi cewa Qamusul Biɗa. Ala kulli hal, bayani game da abin da ya shahi biɗa ya gabata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, malam anan sai mana babu, yace babe da zai yi mana bayani game da abin da ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda yake nuna cewa biɗa ta fi tsanani game da abin da ya shahi alkaba'ir, su ne mayya-mayyan wato laifuka. Wannan sautin an taɓa shi kaɗan. Idan aka ce alkaba'ir, wato manya-manyan zunubai, malamai suka ce zunubai sun kasu gida biyu: akwai wanda ake kiransu da alkaba'ir, akwai wanda ake kiransu da as-saga'ir. Kaba'ir su ne manya-manyan zunubai, saga'ir su ne kuma ƙanƙanan wato zunubai. Alaikum salam. Malamai suke cewa game da abin da ya shahi dabit, ta ƙaƙa mutum zai gane wannan laihi ko wannan zunubi babban zunubi ne, ta ƙaƙa mutum zai gane cewa wannan zunubi babban zunubi ne, kuma ta ƙaƙa zai gane cewa wannan zunubi wato ƙaramin zunubi ne? Malamai suka ce dukkan zunubin da ya zamanto Allah subhanahu wa ta'ala ya wajabta cewa game da ma'abocin shi, game da mai yin wannan laifi, an ɗora mishi wani haddi tun a nan duniya, cewa dukkan mutumin da ya aikata kaza, wato kaza za a mishi. Misali kamar haddin wato abin da ya shahi zina, wanda ya aikata alfasha ta zina, idan ya kasance bai da arme, za a mishi bulala nawa? Bulala 80, bulala 100. Azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Idan ka gani an ɗora mishi abin da ya shahi haddi, cewa za a mishi wani ga sakamakon laihin shi, za a mishi wani haddi. Ko kuma wanda yake da aure yayi alfasha ta zina, wannan kuma shi hukuncin kisa yake kan shi. To kaga wannan kenan ashe zina babban laihi ce. Haka dukkan wani laihi wanda zai zamanto cewa an tanadi wata azaba ga ma'abocin wannan laihi, to wannan yana nuna cewa wannan laihi babban laihi ne daga cikin laihihika, wato daga cikin zunubai. Kamar misali haddi da za a ma wanda ya sha giya, kamar haddi wanda za a ma wanda ya sata, kamar haddi ko kuma kisasi da za a ma wanda ya kashe wani. Idan ka gani zina, sata, shan giya, kashe rai, duka wannan suna daga cikin manya-manyan laihika. Malamai suka ce haka kuma da irin laihin da aka ce an tanadi ma wanda ya aikata shi azaba a gobe ranar tashin alkiyama, ko kuma a ce dukkan mai aikata kaza gobe ranar tashin alkiyama wuta ce makomar shi, ko kuma a ce wanda yake aikata kaza Allah subhanahu wata'ala ya la'ance shi, ko kuma Allah ya yi hushi da shi. To dukkan irin wa'annan su suke nuna cewa wannan abu cewa babban laifi ne. Idan wannan ɓangaren manyan laihika. To shi kuma ƙaramin laihi kuma fa, idan aka ce wannan ƙananan laihika ne, kenan shine dukkan zunubin da ba a tanada wata nau'i ta azaba a nan duniya da gobe ranar lahira, to wannan shi ake ce ma ƙaramin laifi. Wanda kuma Ƙananan laifuka irin su ne wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi yake ba mu labarin, yake ce ma sahabbai, ku bani labari, da ɗayanku a ƙofar gidan shi akwai wani kogi, akwai wani tabki, ko da yaushe yake zawwa yake wanka a wannan tabki so biyar a wuni da dare. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce ma sahabbai, shin wata dauda za ta tsaya a jikin wannan bawan Allah? Sahabbai suka ce ko ɗaya ba za ta tsaya ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, to fa kadhalika salawatul khams, kamar haka ne sallolin nan guda biyar suke kankare ma mutum zunuban shi. Wasu zunubai ne suke kankare ma? Su ne kankanan zunubai da kake aikatawa. Mai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, as-salawatul khams, sallolin nan guda biyar, wal jum'atu ila al juma'a, da juma'a zuwa juma'a, wa ramadana ila Ramadan, da Ramadan zuwa Ramadan, mukaffiratun lima bainahunna idza ijtunibatil kaba'ir. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ababan kankarewa ne na daga abin da ya shahi zunubai da mutum yake aikatawa, matuƙar mutum ya nisanci manya-manyan zunubai. In ka nisanci manya-manyan zunubai, to sai Allah subhanahu wata'ala ya gafarta maka kankanan nan. Alhaka Allah yake cewa, in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum. To wannan su ne ake ce ma wato abin da ya shahi alkaba'ir da kuma wato wanda ake ce musu as-sagair. Manya-manyan zunubai, babban akbarul kaba'ir, mafi girman wato zunubai, laihi, shine ashirku billahi, shine shirka ga Allah subhanahu wata'ala. Ita ce babban laihi. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala yake cewa, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfir ma duna zalika liman yasha. Tabbas lalle Ubangiji subhanahu wata'ala baya gafarta ma dukkan mutumin da ya hada bautar shi da wani, ya hada tarayyar shi da wani, amma koma bayan haka Ubangiji subhanahu wata'ala yana gafarta ma wato wanda ya ga dama. Shirka ce idan mutum ya mutu da ita, Allah bai gafarta mishi. Amma saɓanin haka nan, dukkan wani zunubi wanda mutum zai mutu yana aikata shi, matuƙar wane musulmi ne ya mutu yana aikata shi, ko da babban laihi ne, baka ce ba wane Allah bai gafarta mishi, ko baka ce ba wane ɗan wuta ne. A'a, sai dai ka ce yana ƙarƙashin mashi'a ta Ubangiji subhanahu wata'ala. Allah in ya ga dama zai gafarta mishi, in ya ga dama kuma ya kama shi da laifi, gwalgwadon laifin shi, gwalgwadon yanda za a mishi azaba. Saboda mummuni, gwalgwadon ƙwayar zarra da kake da ta imani, ba zai dawwama ba a wuta. Wannan ita ce aqida ta wato ahli sunna wal jama'a. Matukar mutum mummuni ne, idan ya zamanto yayi imani da Allah, yana da gwargwadon ƙwayar zarra ta imani, to wannan ba zai zamanto ya dawwama ba a cikin wutar jahannama. Duk baɗin baɗaɗa, duk shekara nawa za a yi, sai dai ka jima, amma sai ya zamanto an huddo ka an kai ka zuwa ga abin da ya shafi aljanna. Wannan ita ce aqida ta ahli sunna wal jama'a. Amma kuma shirka, idan ka mutu kana shirka, to wannan Allah subhanahu wataala bai gafarta maka. Amma dukkan wani yanda yake koma bayan wannan, sai mu ce yana ƙarƙashin mashi'a ta Ubangiji subhanahu wataala. Yau wane ya mutu misali yana aikata alfasha, yana shan giya, ko da da kwalbar giya mutum ya mutu, baka ce ba wane ɗan wuta ne, sai dai ka ce a'a, wane yayi mummunan ƙarshe, amma lamarin shi yana ga Allah subhanahu wataala. Allah in ya ga dama da wannan in sai ya gafarta mishi. Amma kana zawa ka ce wane ɗan wuta ne, to kama Allah shishigi, kama Ubangiji subhanahu wataala shishigi. Saboda Allah sai ya ce, to waye yake mini shishigi akan lamarin wanda shi kaɗai ya sani? Wuta da cewa wani ɗan wuta ne ko wani ɗan aljanna ne, babu wanda yake tabbatarwa sai Ubangiji subhanahu wataala. Zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, a lokacin da aka yi rabon aljanna, Allah zai ce ma manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, wani ɗan aljanna ne. Kaji manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama a hadisi guda ya ambata mana ashral mubashirin bil janna, mutum 10 wanda aka musu bishara da aljanna. Zalla ya ce Abubakar fil janna, Umar fil janna, Usman fil janna, Aliyu fil janna, Talha fil janna. Haide ya zano mutum 10 ya ambata cewa duka ‘yan aljanna ne. Da kuma irin yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ana zamna zaka gani ya ce ma sahabbai, yanzu dan aljanna zai shigo. Sai suka ga wani sahabi ya shigo, wato gemanyan shi tana zubar da ruwa, wato yayi arwalla ya shigo masallaci. To kaga zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma in ya tabbatar cewa wane dan wuta ne, to wannan kuma dan wutan ne. Wane dan wuta ne, dan wuta ne.
Saboda mene? Saboda manzala sallallahu alaihi wasallam Ubangiji subhanahu wataala yake sanar da shi. Amma a yanzu baka zo baka ce wani dan aljanna ne. Duk ibadar da mutum yake, duk ibadar da yake, baka zo ba qat'an ka ce wani dan aljanna ne, kuma baka zo baka ce wani dan wuta ne. Idan kai wannan, kai shishigi ne ga lamarin Allah subhanahu wataala. Sai dai wane kana kyautata mishi zato, mutum ne mummuni, wane lalle muna kyautata mishi zaton cewa zai shiga aljanna insha Allah. Wane kuma yayi mummunan aiki, baka ce ba wane dan wuta ne, idan ka ce wane fa sha'anin shi yana wajen Allah subhanahu wataala, saboda baka kore mishi imani ba. Wanda suke kore ma mutum imani su ne wanda suke irin almurji'a da kuma ɓangare na khawarij, khawarijawa, 'yan tawayen musulunci. Saboda su khawarij zaka gani mutum a cikinsu daga mutum yayi babban laifi, za a samu mutum cewa yayi sata, to su a wajensu shikenan kahuri ne, wanda kuma ba haka nan ba ne ba. Mutum ya aikata zina, su a wajen khawarij kawai ya huta daga musulunci. Mutum ya zo ya aikata wani babban laifi, shikenan kawai ya huta daga musulunci. Wannan ba ita bace ba aqida ta wato abin da ya shahi Ahlus sunna wal jama'a. Aqida Ahlus sunna wal jama'a shine game da mutumin da ya aikata babban laifi wanda yake koma bayan shirka, ƙasa da shirka, to wannan za a ce mutum ne mai ragaggen imani, kuma yana ƙarƙashin mashi'a ta Allah subhanahu wataala. In Allah ya so ya gafarta mishi, amma baka ce ba wane kafiri ne. Faɗar kalmar cewa wane kafiri ne kalma ce wadda take da haɗari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa dukkan wanda ya kirayi wani da cewa shi kafiri ne, to wannan kalma ba ta faɗuwa ƙasa. In ta je ta gani lalle wane kafirin ne, to ya zamanto ya kuɓuta. Amma in bata dai ba, to za ta dawo kanka. Ka gani, ashe abu ne wanda yake da haɗari. Allah subhanahu wataala ya kare mu. To nan malam ya kawo mana cewa lalle bid'a ashaddu min al-kaba'ir, cewa ta fi tsanani game da abin da ya shahi manya-manyan laihika, saboda kana ƙirƙiro wani abu ne a cikin addinin musulunci wanda Allah bai shar'anta ba, kai kuma ka kawo shi ka sa shi cikin addini. Malamai suka bayyana, suka bambance maka me yasa. Saboda kai wanda ka kawo bid'a ka sa ta cikin addini, kaga mutane za su zo su ringa yi koyi da kai, suna ganin addini ne, shi kuma ba addini ba ne. Kaga ka batar da mutane, ka samu zunubin wa'annan mutane, kamar yadda zan mu zo mu gani. Amma kuma idan zunubi ne wanda yake babban laifi, yanzu wanda yake shan giya yana kiran mutane su zo su sha giya, shi kanshi ya san laihi ne yake, shi kanshi ya san laihi ne yake, ba abin kirki ba ne yake. Amma shi kuma wancan wanda yake kira zuwa ga bid'a, yake yin bid'a, yana ganin cewa abu ne wanda yake na kirki, alhali kuma abu ne wanda ya saba ma shari'ar musulunci, Allah subhanahu wata'ala bai tabbatar da shi ba. Ayar da malam ya kawo mana ta farko shine malam yake cewa wa qawlihi ta'ala, da faɗa Allah subhanahu wata'ala, inna Allah la yaghfir an yushraka bihi wa yaghfir ma duna dhalika liman yasha. Allah yake cewa lalle tabbas Ubangiji subhanahu wata'ala la yaghfiru an yushraka bihi, baya gafarta ma dukkan mutumin da ya mutu yana hada bautar Allah da wani. Dukkan mutumin da ya mutu yana hada bautar Allah da wani, yana tarayya ga Allah subhanahu wata'ala da wani, wani yana yi, Allah yana yi, yana bauta ma wani kuma yana bauta wa Allah, to ya mutu akan wannan, to Allah subhanahu wata'ala bai gafarta ma wannan mutum. Amma wa yaghfir ma duna zalika liman yasha, koma bayan wannan Allah subhanahu wata'ala yana gafarta ma wanda ya so. Nan malam yasa ya kawo mana wannan aya a wannan babi, alhali kuma ana magana bid'a kirkire a cikin addini? Malamai suka ce saboda sha'anin bid'a, akwai bid'a wadda take shirkiya, akwai bid'a kirkire na addini wanda yake shirka ce ga Ubangiji subhanahu wata'ala, kamar yanda wani zai zo ya ringa kiran wani koma bayan Allah subhanahu wata'ala. Kaga wannan abu kirkire ne, bid'a ne. Kamar wanda zai zamanto yana isti'ana ko istigasa da wasu wanda suka mutu, wanda ba a neman agajin kowa sai agajin Ubangiji subhanahu wata'ala. Maza kaga wani ya zo yana neman agajin wani wanda ya mutu. Dukkan mutumin, dukkan wani koma bayan Allah ba a neman taimakon shi, kana neman agaji da taimako ne ga Allah subhanahu wata'ala. Wannan shine aqida ta Ahlus sunna wal jama'a. Sannan kuma Da irin wanda za su zo suna yanka ga wani koma bayan Allah. Wani yana yanka ma shaidannu, wani yana yanka ma gumakai, wani yana yanka ma kabari, wani yana yanka ma wasu ɗagutai wanda ya riƙa. Wanda kuma mun sani yanka ba a yi ne sai ga wa? Sai ga Allah subhanahu wataala. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika la. Dukkan wannan ayyuka da zaka yi Allah kake ma, nau'o'ika ne na ibada, kamar yadda malam mai usul salasa ya jero su gabaki ɗaya, ya kawo addu'a wal khawf wal raja wat tawakkul wal ragaba wal khashya wal inaba wal isti'ana wal istighatha, ya kawo wazabhu da yanka. Yanka kana yin shi ne dan Allah subhanahu wataala. To idan ka zo kana yin yanka dan wani, kaga kana kayi kirkire ne ga wata ibada wadda kuma Allah ake ma, ka gama ta tarayya da wani, sai ya zamanto kayi shirka. Shi yasa malam ya ce lalle cewa bid'a ta yi abin da ya shahi wato kabira. Kenan wannan ita ake ce ma bid'a wadda take shirkiya, wadda dukkan mutumin da ya mutu akan ta bai tuba ba, Allah subhanahu wataala baya gafarta mishi. Idan kuma ya mutu akan ta bai tuba ba, kuma zai tabbata a wuta, saboda wanda ya mutu yana shirka ba shi ba hutawa daga cikin wuta. Wanda ake huddawa daga cikin wuta su ne masu imani. Gwalgwadon zunubin ka, gwalgwadon digire shekarar da zaka yi a cikin wutar jahannama. Kuma kana ida an wanko ka a kai ka aljanna. Allah subhanahu wataala ya kare mu. To shine Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi. Lalle Allah subhanahu wataala baya gafarta ma dukkan mutumin da ya hada tarayya, wato bauta Allah da wani. Wa yaghfir ma duna zalika liman yasha. Allah subhanahu wataala ko ma bayan wannan yana gafarta ma wato wanda ya ga dama. To sai aya ta gaba, malam yake cewa wa qaulihi ta'ala, da faɗa Allah subhanahu wa ta'ala, faman azlamu mimman iftara ala Allah kadiban liyudilla an-nas bighairi ilm. Malam yake cewa ai babu mafi zalunci. Allah yake cewa faman azlamu mimman iftara ala Allah al-kadhib, babu mafi zalunci fiye da mutumin da ya kirkiri ƙarya ga Ubangiji subhanahu wataala. Yace liyudilla an-nasa bighairi ilm, dan ya batar da mutane ba tare da ilimi ba. Tataccen wanda ya kai mafi ƙarya da zalunci shine wanda zai ƙirƙiri ƙarya ya zo ya danganta ta zuwa ga Allah subhanahu wataala. Malam a wannan ayar da ya kawo dan ya fuskantar macewa yana daga cikin fuskar cewa bid'a tafi manya-manyan laihika, shine mai yin bid'a ya ƙirƙiri wani abu ya sa shi addini, wanda mun san wa yake sa abu addini? Allah subhanahu wata'ala akan harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan shi ya ƙirƙiro wani abu kamar ya sa shi cikin addini, kamar ya ce Allah ya ƙirƙiro ya sa wannan abin ne a cikin addini, alhali Ubangiji subhanahu wata'ala bai kashi ba. Shi sa Allah ya ce babu mafi zalunci fiye da wannan wanda ya ƙirƙiri ƙarya ga Ubangiji subhanahu wata'ala. Saboda shi ɗan bid'a yana ƙirƙirar ƙarya ne ya sa ta cikin addini, ya ce shari'a ce ta musulunci, da ita za a yi addini, alhali ba haka ba Allah ya shar'antar da mu. Bari ma zai ce ma in kai haka lada zaka samu, in baka yi ba zaka samu zunubi. Alhali kuma cewa abu yana da lada, cewa abu yana da zunubi, ya ta'allaka ne ga Ubangiji subhanahu wata'ala. Halattawa da haramtawa sha'ani ne na Ubangiji subhanahu wata'ala. To kai ka kawo abu ka ce a sa shi addini, kuma idan mutum yayi zai samu lada. Ka gani ashe abu ne mai tsanani. Malamai suka ce saɓanin kabira, babban zunubi, wanda babban zunubi ka gani wanda yake aikata shi bai ce wannan addini. Yanzu mai shan giya ya ce addini ne? Ba ya ce ba addini. Amma wanda ya ka bid'a ya ce mene? Addini ne. Kaga ya ma Allah ƙarya. To shi yasa ya ce faman azlamu mimman iftara ala Allah kaziban liyudilla an-nasa bighairi ilm. Babu wanda ya kai wanda ya kirkiri wato ƙarya mafi zalunci, ya kirkiri ƙarya ga Ubangiji subhanahu wata'ala dan ya zamanto ya batar da mutane akan wannan. Sannan kuma malamai suka ce shi wanda ya kirkiri wannan abu ya kawo musulunci, ya sa shi a musulunci, kaga mutane suna koyi da shi. Yanzu ɗan giya, mutane suna koyi da ɗan giya? Kaga ai babu wanda zai. Wani mazinaci ne a gari gashi, mutane suna koyi da shi. Yanzu an taɓa taro a ce wannan shine shugaban masu kira zuwa ga zina? Babu. Amma za a tare ka gani wani ya zanna shine shugaban masu kira zuwa ga bid'a, yana kiran mutane su zo su aikata wannan abu na bid'a.
To kaga ashe kirkire ne. Wannan yake nuna cewa lalle wa tabbas bid'an nan da malam ya ce ta fi tsanani akan babban zunubi, ƙwarai da gaske, wato haka nan ne. Allah subhanahu wataala ya karar da mu. Shi yasa dole mutum ya zamanto ya nisanci dukkan wani abu wanda yake bid'a, ya zamanto ya kama sunna ta ma'aiki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai malam ya ce wa qaulihi ta'ala, haka da faɗa Allah subhanahu wa ta'ala, liyahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyama wa min awzari alladhina yudhillunahum bighairi ilmin ala sa'a ma yazirun. Allah yake cewa liyahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyama, dan su ɗauki wato zunubansu a gobe ranar tashin alkiyama cikakku, zunubinsu a cike za su ɗauka wannan mutanen. Wa min auzarin ladina yudilluna bighairi ilm, da kuma wani shashe na zunuban wanda suka batar da su ba tare da ilimi ba. Ala sa'a ma yazirun, ya munana wato abin da ya zamanto sun samu na wannan zunubi wanda suke ɗauka. Wannan me yake nuna mana? Cewa wanda ya ɗauki ya ƙirƙiri bid'a, a gobe ranar tashin alƙiyama zai ɗauki zunubin shi da ya ƙirƙiro wannan bid'a, kuma zunubin shi a cike ba tare da an rage mishi ba zai ɗauke shi. Kuma a gobe ranar tashi alƙiyama dukkan wani mai laifi zai ɗauko laifin shi ne a saman shi, wani zai ɗauko laifin shi a saman gadon bayan shi, wani za a mishi gammo a ɗora laihihikan ka ga baki ɗaya, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake gayi mana cikin hadisin da yake cewa dukkan mutumin da ya zalunci mutane gwalgwadon ɗani ɗaya na abin da ya shahi ƙasa, ɗani ɗaya, misali ka ce na farsal in wani ka ci ɗani ɗaya, ko gonar wani ka ci mishi fa guda, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a gobe ranar tashin alkiyama sai an sa ka ka haƙo wannan da hannunka har zuwa ƙasa, can ƙasa, kuma a ɗauro shi a ɗora ma shi a kai. Haka wanda ya saci irin abu gululu, abin da ake na ganima kahin a raba, ya zamanto ka ɗauka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zaka ɗoro kanshi. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kai in samu ɗayan ku a gobe ranar tashin alkiyama in gan shi da ya zo a saman shi akwai raƙumi yana mishi ihu, ko jakki yana ihu, ko ya ɗauko saniya. Dukkan irin laihihika da mutum zai zalunci wani, zaka zo da laihinka a gobe ranar tashi alkiyama a ɗora ma shi, in ma a kanka, in ma a gadon bayanka. To haka wannan wanda suka ƙirƙiri abin da ya shahi bid'a, suka dan su ɓatar da mutane, Allah ya ce za su ɗauki zunubansu cikakku a gobe ranar tashi alkiyama, zunubinsu a cike za su ɗauka. Sannan wannan gaba ta farko. Gaba ta biyu kuma, wa min auzarin ladina yudilluna bighairi ilm, da zunubin dukkan wannan mabiyan da suka kasance suna batar da su ba tare da ilimi ba. Kaga sha'anin bid'a abu ne mai haɗari. Malami ne gashi yana kira zuwa ga bid'a. Na farko da kai kirkiri bid'an nan kake kira da ita, laihinka zaka ɗauke shi cikakke a gobe ran tashi alkiyama. Dukkan wanda ya koyi da wannan bid'a, ya aikata wannan bid'a da ka kiraye shi, ya zo ya yi ta, to duk zunubin nasu wannan wanda suka aikata na wannan bid'a kuma kai ma za a dora ma shi ba tare da an rage musu daga cikin zunubanka ba, daga cikin zunubansu. Kaga ashe abu ne wanda yake da haɗari. Shi yasa malam ya ce mana lalle bid'a ta fi abin da ya shahi tsanani, wanda kuma wannan sunna ne kis ala zalika. Dukkan wani laifi in dai ya zamanto kai ne sababin ƙirƙirar wannan laifin, kai ka fara wannan laifi, to za a baka zunubin laifin wannan, kuma dukkan wanda ya koyi da kai shi ma sai an ɗauko zunubin da ya aikata an baka. Shi yasa malamai suke cewa ya kamata mutum ya san fiqhu zunub, wato fiqhu ba akwai ba fiqhu na abin da ya shahi lada da fiqhu na sanin ibadu, to da ka san fiqhu shi ma na sanin zunubai. Yanzu misali, mu ɗauki misali da da yawa wanda mutane suna faɗawa. Zaka ga wani ya ɗauko waƙa ya ɗora ta saman sitaci shi, saman sitaci. Na farko kaga ba kai ba kai waƙa, shi wanda ya waƙa wannan shi bar ma maganar shi, Allah kiyaye. Kaga laihi ce ko ba laihi ba? To kai sai ka zo ka ɗora a sitaci, a cikin contact ɗinka kuma akwai 1000 person, duka suka zo suka gani. 1000 ɗin nan suka ɗora, su ma suka ɗora a statun su.
Wasu suka gani, to ka kiyasta wani irin zunubi ne zaka samu. To ina wanda shi ya fara yin abin? Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi mana cikin wani hadisi cewa a duniya ba za a zo a kashe wata rai ba akan zalunci, a kashe wata rai, face ɗan adam na farko wanda ya fara kashe rai sai ya samu zunubin shi. Wanda ya fara kashe rai sai ya samu zunubi akan dukkan kashe-kashen da ake yi na duniya akan zalunci. To haka is ala zalika dukkan wani abu wanda yake na laifi, na zunubi. Duk abin da zaka zo ka aikata, sani cewa wannan abin yana da kyau ko bai da kyau. Wannan abu da zan aikata yana da kyau, to alhamdulillah. A wannan abu da zan aikata bari da kyau, kuma idan na aikata shi wani zai yi koyi da ni ya zo ya aikata. To wannan da zai yi koyi da ni ya zo ya aikata, kaga laifi ne. In yayi, ina da kamashi daga wajen shi, mutum kaza suka yi, yana da kamashi, shi yana da kamashi, kuma kai ma kana da kamashi. To yanzu wanda ya kirkira bid'a ya zo ya yaɗa ma al'umma, aka gani mutum yana alfahari su suke da mabiya. Mabiyan mi? Mabiyan tarin zanubai. Allah kiyaye. Kaga ai abu ne mai haɗari. Mabiya akan bid'a wadda ka kirkira akan laifi, ka kirkiri ƙarya ga Allah subhanahu wataala, ka ce wannan abu addini ne, za a samu lada idan an yi shi, alhali tuntuni Allah ya ce: "Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina." Kai ka zo ka ce a'a, addini ne a yi shi. To kaga abu ne wanda yake da hadari. Lalle tabbas bid'a ta fi tsanani game da mi? Game da mayya mayyan laifika. Allah subhanahu wataala ya kare mu. Shine Allah ya ce: "Liyahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyamah wa min awzaril ladina yudilluna bighairi ilmi." Da laifuffukan shashin laifin wanda suke batar da su, wato ba tare da ilimi ba, a gobe ranar tashin alkiyama. Ala sa'a ma yazirun. Ya munana wannan wato abin da ya shahi ɗaukan laifi. Allah subhanahu wataala ya kare mu. Wannan dai ƙarin tsoratarwa ne game da abin da ya shahi bid'a ga dukkan mutumin da yake aikata ta ko ya ƙirƙiro ta ya kawo ta. Abu ne wanda yake da haɗari, tahi manya-manyan laifuka, wato girman zunubi a wajen Ubangiji subhanahu wata'ala. Allah subhanahu wata'ala ya kare mu. Sai malam ya ce: wa qawluhu wa fi sahihi. Haka ya tabbata a hadisi wanda yake ingantacce, hadisin yana cikin Sahih Bukhari. Wani annahu sallallahu alaihi wa sallama qala fil khawarij. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa game da abin da ya shayi khawarijawa: "Aina ma laqitumuhum faqtuluhum." Duk inda kuka gansu, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, faqtuluhum, ku yaƙe su, ku kashe su. Kaga al khawarij su ma wato bid'a ce wadda take mummuna. Kuma khawarijawa su ne wanda suke fitowa ga shugaba na musulmi, da kuma su ne wanda suke mene, suke kafirta musulmi daga ya aikata wani laihi na zunubi babba wanda yake koma bayan shirka. Mun san mutum wani mushriki ne, zaka ce wani kafiri ne saboda mushriki ne, qat'an kafiri ne. Amma wani zunubi ne ya aikata, kamar yadda bayani ya gabata, to ba za ka ce ba kafiri ne, za ka ce mummuni ne amma mai ragaggen imani. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana: "La yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, wa la yasriqu sariqu hina yasriqu wa huwa mu'min." Mai zina bai ya aikata zinar shi a lokacin da yake aikata zinar yana mummuni, a sai an jare imanin. Haka wanda zai yi sata bai aikata sata a lokacin yana mummuni. To wannan khawarijawa tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wato suka fara. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ghazwatu Hunain, an yi yaƙin Hunain, an samu ganima da yawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya zo yake raba ma wato musulmai. A lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai a kilgo raƙumi 100 ya ce a ba mutum guda. Kaji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in yana kyauta haka yake kyauta, haka kawai yake zuba maka aiki. Da yawa wasu za su zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam saboda kyautar da aka musu suke shiga musulunci.
To haka haka ana daba ma 'yan mutane, amma duk ganiman nan da aka raba, mutanen Madina ba a ba su komi ba. Yaƙin Hunain da aka yi, gazwatu Hunain, mafi yawa an samu sabbin musulunta saboda an yi fathu Makka. Da aka yi fathu Makka, an samu musulmai sun shigo, sabon musulunta sun shigo, kai tsaye aka wuce Hunain. To da aka yi yaƙin Hunain aka samu ganima, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai yake raba ma wasu wanda suke sababbin musulunta. Daga ciki akwai ɗaya daga cikin ra'as ɗin Khawarijawa, buɗar bakin shi a lokacin sai ya ce ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ai wannan rabon da yayi bai yi ba adalci. Ya ce ai wannan rabon ba a yi shi ba dan Allah. Ya gai mawa, ya gai ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wailak, kai canka, waman ya'dil idza lam ya'dil, idza lam a'dil, waye zai yi adalci idan ni manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ban yi ba adalci? Daga cikin sahabbai wasu suka ce ya Rasulullah, bar mu mu cire mu fulle mishi kai, saboda kaji sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba taba manzan Allah sallallahu alaihi wasallam suna waje. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da ya juya ya tahi shi wannan, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a ƙarƙashin wannan wasu mutane za su hutu, idan kun ga sallar su sai kun rena sallar ku, idan kun gani ibadar su sai kun rena ibadar ku. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce amma dai yamruquna min ad-dini kama yamruqu as-sahmu min ar-ramiyya, suna fita daga cikin addini kamar yanda kibiya idan aka halba ta taje ta bugi dabba, misali wanda ya iya halba kibiya, yanda ya bugi dabba zata bi daga cikin dabban nan ta huta, to haka wa'annan za su zamanto suna huta daga cikin sha'anin musulunci. Shi yasa ba hawarije shi da kanshi daga ya aikata laifi ya ce yanzu ya kafarta, sai ya fara ashhadu an la ilaha illallah, ya dawo musulunci. Kaga kai da kanka ai ka samu matsala, kana abin yayi yawa. To kuma haka sha'anin addini, shi yasa zaka gani kuma mafi yawa zaka gansu suna hutawa ga shugabanni, hutawa ga shugabanni. Mun gani game da abin da ya shahi shugaba, as-sam'u wa ta'a, ji da bi. Shi yasa a hadisin gaba da malam ya kawo mana ya ce wa fihi annahu sallallahu alaihi wasallam naha an qatl umara al-jawl. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hani kada a yaƙi shugabanni wanda suke azzalimai, ma sallu, matuƙar suna yin sallah. To su hawarijawa su kawai shugaba in dai aka dan samu wani abu na derafe shikenan yaƙin shi zai, wanda kuma wannan ba shi karantarwa bace ta musulunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umurce mu mu ji mu bi duk haƙƙin mu da suka tauye, mu zamanto mun ba su su haƙƙin su, kada ya zamanto mun huto musu, saboda hutawa cutarwa ne ga sha'anin musulmi. Matukar wannan shugaba yana sallah, matuƙar kuma abin da ya umurce ku bai umurce ku ba ga abin da ya saba ma shari'ar musulunci, to wannan abu abin da yake kanku shine za ku ji, wato za ku bi. Wannan khawarijawa yana daga cikin Aliyu, yarda Allah ta tabbata a gare shi, zamanin shi ya yaƙe su sosai, ya yaƙe su, ya fatattake su, ya kashe su da yawa daga cikin su. Shi yasa duk wani shugaba na musulmi idan suka kullo zaka gani yana yaƙar su, amma ba irin na wannan zamani ba, wanda a wannan zamani zaka ga akwai bulbudin su, amma kuma sai a fake da irin wannan aƙidar tasu a ringa goga ma musulunci wata ƙazamta ta abin da ya shahi ta'addanci. Ka duba ka gani yanda yanzu irin yanda ake ƙirƙirar wato wata wato terrorist, wasu terrorist da sunan musulunci, a ce wai musulmi ne suke yin kaza don a zamanto an munana fuskar musulunci. Saboda Turawa da Yahudawa sun san cewa fa musuluncin nan duk inda ya baza kayan shi to sai ya cinye gari, duk inda musulunci ya zo to sai ya cinye. To yanzu dan a sa ma wanda ba su shigo musulunci kyamar musulunci, sai ya zamanto a ringa goga ma musulunci irin wannan wato kazanta ta ta'addanci. Haka gani abin bakin ciki, wasu daga cikin musulmi ma suna ganin cewa eh lalle wannan shine musulunci, musulmi ne suke aikata wannan. Maka duba ka duk wanda suke ta'addancin nan zaka same su Babu ɗaya wanda zai ce sallah ta kirki bai. Kawai za a samu wani kawai bai iya cewa komi, Allahu akbar ta kirki bai iya wani. Amma a haka zaka gani wai yazo ya ce shi yaki, kuma ba wa suwa yake afka ma musulmi. Musulman zai je ya ringa kashewa akan ta'addanci. Kaga wannan kwata-kwata ana nema ne a ringa daudada abin da ya shafi sha'anin musulunci. Ala kulli hal, khawarij, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗi a cikin hadisi cewa duk inda aka gamu da su a yaƙe su, a kashe su. Yace a wani hadisi cewa in ya gamu da su, la in adraktum, da ya zan riske su, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yace la aqtulannahum qatla adin, da sai na yaƙe su, na kashe su irin yanda aka yaƙi wato mutanen Adawa. Allah subhanahu wataala ya kare mu. Shi yasa aqidar khawarij suna hutawa ga shugabanni. Mu kuma game da abin da ya shayi shugabanni, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kwadaitar da mu ya zamanto mun yi ji, mun ji abin da suka umurce mu, mun bi, kada ya zamanto mun saba musu, matuƙar ba umarni bane ba wanda ya taka alhurmar Ubangiji subhanahu wataala. Ya tabbata a hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa khiyaru a'immatikum, mafi alkhairin, mafi zababbu wanda suke shugabanninku, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace su ne wanda kuke ƙaunar su suna ƙaunar ku. Zaka ga shugabannin da kuke ƙaunar su suna ƙaunar ku. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kuna yi musu addu'a, suna yi muku addu'a, kuna tausaya musu, suna tausaya muku. Amma mafi sharrin wato shugabanninku, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace su ne wanda kuke kin su suna kin ku. Zaka ga shugabanni suna kin talakawa, talakawa suna kin su, shugabanni suna tsine ma talakawa, talakawa suna tsine musu. To zaka ga talaka in ya tashi, kai wannan shugabannin namu Allah tsine musu. Haka su ma shugabanni in sun zauna, kai talakawan nan basu san ciwon kansu ba, Allah tsine musu. Wannan shine mafi sharrin shugabanni a cikin al'umma. Amma wanda kuna ƙaunar su, kuma shugaba miye zai sa a ƙaunace shi? Yana daga cikin abin da zai sa shugaba a ƙaunace shi shine ya kwatanta adalci, ya kwatanta adalci cikin al'umma. Ka gwada ma al'umma kai ka zo ne don su, zaka musu aiki, mai haƙƙi ka bashi haƙƙin shi, su ma su baka haƙƙin. Sai ka gani al'umma suna ƙaunar ka. Da yawa daga cikin shugabanninmu a nan ƙasan ma zaka gani akwai wanda kwatantawa ne suka yi na adalci, bayan mutuwarsu zaka ga yadda al'umma suna yaban su. Bayan mutuwarsu zaka ji mutum yana cewa kai ni in akwai wani abu tsakankanina da wani shugaba na yahe mishi. Saboda me? Saboda wani kwatanta adalci da yayi. Amma wanda zaka gani da ran shi ma in ka gan shi kana tsine mishi, kana wane ya maida mu baya, in ya mutu ma baka san ba ya mutu, sai dai kawai ka yi shiru. Saboda gawan musulmi, mutum ya mutu baka ringa gawa in ta mutu ba a mata wani tsinuwa ko wasu abubuwa. Abin da ya shahi abin da ta aikata ta tahi. Wani furuci da ake yi wannan shi shaidu ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Ubangiji subhanahu wataala yana da wasu mala'iku wanda suke furuci a bakin ɗan adam. Lokacin da ɗan adam ya mutu, zaka gani in na kirki ne mutane suna ta yaban shi, kamar yadda aka zo aka shuɗe da gawa wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ake yabanta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace wajabat. Aka shuɗe da wata aka wuce da ita, ake cewa kai wani, ake kushe ta cewa wannan ai an huta kaza da kaza da kaza. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma yace wajabat. Sahabbai suka ce ya Rasulullah, wancan mun yabe shi, wannan mun kushe shi, kace duka wajabat wajabat. Yace wancan wajabat lahul janna, wancan aljanna ta wajaba a gare shi, wancan kuma wuta ta cancanta a gare shi. Saboda me? Ka gani bakin mutane da yabo. To haka shugabanni ake so ya zamanto kuna ƙaunar su suna ƙaunar ku, kuna tausaya musu suna tausaya musu, kuna muku addu'a suna muku addu'a. Amma mafi sharri kuma shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace wanda kuke kin su suna kin ku, kuke tsine musu suna tsine muku. Sahabbai suka ce ya Rasulullah, shin ba zan mu huto ba, mu huto musu? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace a'a, la, kada ku huto musu matuƙar sun tsaye da sallah wato a cikin ku. Ashe shugaba idan ya zamanto yana sallah ba zai zamanto ba an huto mishi. Yaushe ne za a huto ma shugaba? A musulunci akwai ka'ida ta yaushe za a huto ma shugaba. Shugaba ana huto mishi ne lokacin da kafircin shi ya bayyana. An fahimta? Kafircin shi tsantsa ya bayyana. Sharaɗi na farko.
Na biyu kuma ya zamanto in kun huto in kuna da ƙarhin da za ku iya sabke shi. An fahimta? Shugaba ya zo, kafircin shi ya bayyana, amma in muka huto ba mun iya ba, ya yi mu wato hukuma. Kenan kaga suwa za su cutu? Mu musulmi za mu cutu. To wannan sai dai mu mai da lamarin mu zuwa ga Allah. Amma kafircin shi ya bayyana, sai ya zamanto za mu iya sauya shi saboda muna da iko, muna da ƙarhin da za mu iya gusar da shi. To wannan ba laifi ba ne ba a musulunci idan ya zamanto an huto ma shugaba an gusar da shi. Allah subhanahu wataala ya kare mu. Ala kulli hal, wannan su ne a taƙaice khawarijawa. Yana daga cikin bid'ar su shine su ma suna kafirta wato mutum musulmi daga ya aikata wani ƙaramin laifi. Kaga kuma alhali ba haka ba karantarwa Allah Ubangiji subhanahu wataala take. Karantarwa Ubangiji subhanahu wataala, aqida Ahlus sunna wal jamaa, shine idan mutum ya aikata babban laifi ya mutu akan wannan, makomashi zuwa ga Allah. Su idan ya mutu akan wannan, ca suke dan wuta ne. Amma aqida Ahlus sunna wal jamaa, idan mutum ya mutu yana aikata babban laifi, ko da da kwalbar giya ya mutu yana sha, baka ce ba dan wuta ne, sai dai ka ce lamarin shi yana ga Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Sai malam ya ce wa qawlihi, aka da faɗar shi, wa an Jarir bin Abdullah al-Bajali radiyallahu anhu anna rajulan tasaddaqa bi sadaqatin thumma tataba'a an-nas, فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سن في الإسلام سنة حسنة فله أجرها وأجر من عمل بها من بعده من غير أن ينقص من أجورهم شيئا، ومن سن في الإسلام سنة سيئة كان عليه وزرها ووزر من عمل بها من غير أن ينقص من أوزارهم شيئا. Wannan hadisi, hadisi na Jarir bin Abdullah Al-Bajali radiyallahu anhu, yarda Allah ta tabbata a gare shi, yake cewa anna rajulan tasaddaqa bi sadaqatin, lalle wani mutum yayi sadaka da wata sadaka, summa tataba annas, sannan sai mutane suka biyo bayan shi suke yin sadaka. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: man sanna fil Islami sunnatan hasanatan, dukkan mutumin da ya raya wata sunna a cikin musulunci wadda take sunna ce kyakkyawa, falahu ajruha wa ajru man amila biha min ba'di, to yana da ladanta da ladan wanda ya aikata bayan shi, min gairi an yanqusa min ujurihim shay'a, ba tare da wato an rage musu ba wanda suka aikata bayan shi wato daga cikin wato ladansu ba. Yace wa man sanna fil Islami sunnatan sayyi'a, wanda kuma ya zamanto a musulunci ya raya wata sunna wadda take mummuna, kana alaihi wizruha, zai kasance akan shi laihinta, zunubinta, wa wizru man amila biha, da zunubin wanda ya aikata ta, min ba'd min ghairi, ba tare da an yunqas min auzarihim shay'a, ba tare da su wannan wanda suka aikata laihin nan ba an rage musu daga cikin zunubinsu. Wannan hadisi yana da sababi. Wata rana akwai wasu jama'a daga ƙabilar Mudar suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun zo daga kagansu talakawa ne, jikinsu ya nuna mutane ne mabukata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya gansu, ga su da tsakin kaya, ga kayan yaƙinsu, musulmi ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zuciyar shi ta ɓaci, fuskar shi ta canza saboda irin yanda ya ga musulmai a cikin wannan yanayi. Kaga wannan yake nuna cewa ashe musulmi junansu ya junansu tausayin juna ake. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kai tsaye ya tashi, ya hau mumbari, ya sa aka yi kiran sallah, ya ma mutane hutuba cewa ga wasu ƴan uwa musulmi sun zo, a zo a taimaka musu. A lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya yi hutuban nan, ya kiran mutane a zo a taimaka, sai ya zamanto mutane sun dan fara taimakawa. Wannan ya kawo wani ɗan dinari ya kama, kamar irin yadda muke yi in an ce a kawo a samu a taimaka za a yi wani abu ko kuma kaza. Wannan ya kawo 100 francs ɗin shi, wannan ya kawo 1000 francs ɗin shi, wannan mai ƙoƙari ya ba da 2000. In akwai wanda ake gani shine kaf ne, wanda kuma irin nan mafi yawa kuma abin ya canza, wanda suke babba da wannan kaɗan kaɗan ne.
Daga an ce a taimaka zuwa wani sha'anin musulunci ko ga wasu suna neman buƙata, sai kaga kowa yana kallon Alhaji, alhajin masallaci ko kuma alhajin da ake cike da shi, kaga kowa yana daga kai yana kallon shi. Yo, Alhaji kaɗai yake son lada? Ai ba shi kaɗai ba yake son lada. To ganin yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana so a taimaka ma wannan, sai ga kuma irin yanda tafa'ulin musulmi, yanda musulmi kawai kaɗan kaɗan ne, wannan ya ɗan ba da wani abu wanda bai taka kara ya karya ba, wannan ya ba da kaza, wannan ya ba da kaza. Haka nan dai har yanzu dai zuciyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bata zamanto ba ta ji daɗi. Kawai kai tsaye sai wani mutum ya tashi ya tafi gidan shi, ya ɗauko bahun kuɗi. Bahun da ya ɗauko, malamai suka ce sahabin da yake rawaito hadisi yake cewa bai iya ɗaukan wannan kuɗin, sai dai jan su yake. Ya kawo ya baje wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, a tarwa. A lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama huskar shi tai haske, ya ji daɗi, yake farin ciki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a lokacin da sahabbai suka ga haka, sai kowa kuma yake zuwa yake kawowa, wannan ya je ya kawo, wannan ya je ya kawo, an bar magana samfuran samfuran inna. To da manzon Allah ya ga wannan, to sai ya kawo wannan hadisi a lokacin ya ambata wannan hadisi, ya ce man sanna fil Islami sunnatan hasana, sanda cewa lalle dukkan mutumin da yar sunnanta a cikin musulunci wata sunna kyakkyawa. A fahimci fasarar wannan hadisi, saboda yan bid'a ɗaukan wannan hadisi suke, sai su ce ai sun kirkiro bid'an su, ai kyakkyawa ce. To wannan hadisi ga sababin shi, kuma sadaka ce ya zo ya yi mine wadda take mai girma babba, mutane suka yi koyi da shi. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce to dukkan mutumin da ya sunnanta ma mutane wata sunna wadda take kyakkyawa, sunna sadaka tana nan ko bata nan? Dama akwai ta a musulunci. Shi ya fara kirkiro ta? Ba shi ya kirkiro ta ba. Saboda mu ringa yi muna tare ƙofa, kawai wani ya ce a ana iya kirkirarwa tun da gashi kunci. Manzo Allah ya ce to kana zai kasance falahu ajruha, yana da ladan wannan ladan shi da ya kawo ya ba da sadakan nan, za a bashi ladan shi cikakke. Sannan kuma wa ajru man amila biha min ba'di, da kuma ladan wanda ya aikata wannan abin bayan shi. Yanzu sahabban nan da suka koma su ma suke ɗauko dukiya, suke kwasawa, suke zawa, suke zubawa, ka gani za a ba su ladan su kuma ne shi wannan sai an ɗauki nasin kuma da aka ba su gwalgwadon yanda aka ba su ba tare da an rage musu ba, kuma a zo a ƙara mishi. Kaga sha'anin musulunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce haka za a ba shi ladan su ba tare da su in an rage musu ba. An fahimta? Yanzu misali kai ne a unguwarku baki ɗaya babu wanda yake ajiye gemu. Gemu sunnan manzon Allah ne ko ba sunnan manzon Allah ba? Sunnan manzon Allah ne. Kawai sai ka fara ajiye gemu. Ai a cikin sunna yana nan. To amma inda kake ba san ba sunna ajiye gemu, sai ka zo ka ajiye gemunka. Da aka jima wani ya ganka fa, ce lahiya kai baka aske ba? Ce ai sunnan ma'aiki ne, wane ya kwaikwaye ka? To kaga kai raya sunnan nan da kai zaka samu lada. To duk wanda ya biyo bayan ka yana kwaikwayo da raya wannan sunna, shi ma zaka samu ladan shi ba tare da an rage mishi lada ba. Haka dukkan wata sunna da zaka raya ma al'umman musulunci, matuƙar wannan abin akwai shi asali a musulunci. Aswaki ne ka gani mutane sun manta da yin aswaki, sai ka zo kake yin aswaki, bari ma sai ka zo kake raba musu. Tunda ka raba kowa sai ya koma yake yin aswaki, ko kuma tunda aka ganka kana yin aswaki mutane su ma suke kwaikwayo da wannan sunna ta aswaki, to za a baka ladan ka cikakke, kuma su ma ladan da suka samu kuma za a baka ladan su ba tare da an rage musu lada ba. Wannan shine hadisin yake ne. Haka kuma ya ce wa man sanna fil Islami sunnatan sayya, dukkan mutumin da ya raya a cikin musulunci wata sunna wadda take wato mummuna, manzo Allah ya ce kana alaihi wizruha, zunubin nata wannan da ya tado ta ya kirkira ya rayo ta, ya ce zai zamanto a kan shi. Yace wa wizru man amila biha min ghairi an yunqas min awzarihim shay'a, da dukkan wani wanda ya kwaikwaye shi ya aikata wannan, Dukkan wanda ya kwaikwaye ka, kai ta dalilin ka ne aka gane cewa wannan ana yin wannan zunubin. To duk lokacin da wani ya zo ya aikata wannan zunubin ta dalilin ka ya gani, to za a baka zunubin ka, kai naka yana nan da ka raya musu, kuma su ma in suka aikata za a baka. Shi yasa a gobe ranar tashi alƙiyama sai ka ga zunubin naka sai a hankali. Shi yasa zaka gani a unguwa ana yin biki, babu wanda ya san ana biki a ɗauko irin masu orchestra, sai kai a bikinka ka ce, "Kai, ai ni na ɗauko su." Kana ɗauko su wannan, sai 'yan unguwa suka ga, a haka ne. To duk wanda ya ɗauko, wanda ta dalilin ka ya kwaikwaya ya ɗauko, duk gangar da za a buga, awa nawa aka buga, kana samun zunubi. Zunubinka na farko yana nan, kuma shi ma lokacin da ya ɗauko su yana da zunubin shi, kuma duk zunubin da ya samu kuma kai ma za a ƙara ma ila yawmil qiyama. Duk lokacin da aka aikata wannan laifi, kai ma ya samu naka zunubi. To haka dukkan wata bid'a, kamar yadda muka gai, dukkan wani zunubi da zaka aikata, dukkan wani abu yanda zaka yada. Shi yasa in zunubi zaka yi, la mahalata dan adam sai ya aikata laifi, ko ba haka nan ba? Ko akwai wanda zai ce bai zunubi? To kada ka yarda wani ya kwaikwaye ka. In kaga wani zaka kwaikwaye ka, ka hana shi, kuma kai ma ka nema Allah gafarta ma. Ba ce ba ka yi, in ta kama kayin, saboda ba makawa sai ka aikata laifi. Bari ma in Allah, manzala sallallahu alaihi wasallam yake cewa da buku aikata laihi hika, da Allah subhanahu wataala ya tafiyar da ku a kawo wanda za su aikata laifi da ya gafarta musu. Saboda gafarta zunubi, yin laifi shi yake tabbatar da sunan wa? Sunan Ubangiji subhanahu wataala al-ghaffar, mai gafara. To Allah shine al-ghaffar, mai yin gafara. To babu masu yin zunubi barantana a gafarta musu. To kaga sunan yana nan, sai a ce ai sunan kenan tunda babu abin da, to Allah shi mai gafara ne, kenan akwai wanda suke yin laifi a gafarta musu. To haka ya ƴan uwa, dukkan wani abin da ya shahi zunubi mutum ya kiyaye, abin da ya shahi kuma aiki na alkhairi mutum shine ya ringa yi kuma ya ringa kwadaitar da wasu su aikata. Amma dukkan wani dan bid'a da zai zo ya ce ya kawa ma hujja da wannan hadisi, ya ce ai manzon Allah ya ce man sanna fil islam sunnatan hasana, dukkan wanda ya aikata wata sunna wadda take kyakkyawa. To mun ji kai malam mai bid'a, wannan sunna ka ce kyakkyawa ce, kai ka ce ko annabi ya ce? Na farko, wa ya ce kyakkyawa ce? Shi ya ce. To kuma ni a wajena ba kyakkyawa ba ce. To faɗar ka zan ma ɗauka ko faɗan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Kaga faɗan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ala kulli hal, wannan hadisi hadisi ne wanda yake ingantacce, da kuma ruwaya ta gaba da sauran lokaci. A riwaya ta ƙarshe malam yake cewa walahu min hadisi Abi Huraira wa lafzuhu man da'a ila huda, dukkan wanda ya kira zuwa ga wata shiriya, sun maƙala man da'a ila dalala, aka ya ce kuma wanda ya kira zuwa ga bata. Ina wanda ya kira zuwa ga shiriya, shi ma zai samu ladan dukkan wanda ya zamanto ya shirye ta dalilin shi. Haka wanda ya kira zuwa ga bata zai samu zunubin dukkan wanda ya bace ta dalilin shi. Ƙarin bayani zai zo, shine hadisi na ƙarshe a baban. Da fatan abin da muka faɗi daidai Allah ba mu lada, kuskure kuma Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Allah subhanahu wataala ya kare mu daga bid'a. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.